Darasin wa'azin mako na wannan sati ya ƙunshi azumi ne da hukunce-hukuncensa a matsayin ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci. A yayin da yake gabatar da darasin, Dr. Rabi'u Shehu ya bayyana wasu daga cikin abubuwan da aka hana mai azumi aikatawa, kamar cin abinci da shan duk wani abin sha da kuma yasassar magana, inda ya yi kira ga musulmi da su kaucewa aikata su. Ya ƙara da cewa watan Ramadan wata ne mai albarka, tare da jawo ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad da suka yi nuni akan musulmi da su riƙa aikata kyawawan ayyuka da za su samar masu da lada mai yawa wurin Allah mai girma a cikin wannan lokaci na azumi.
Mutane mai falalar gaske, ana buƙatar yawan karanta Alkur'ani a ciki, ana buƙatar ba da sadakoki da taimaka ma mutane mabukata da azumi a abinci dafaffe ko abinci ɗanye ko makamancin wannan.
Malamin ya kuma kwadaitar da masu hannu da matsi da ɗaiɗaikun mutane da ma jami'an gwamnati da su yi ƙoƙarin taimakawa mabukata a wannan lokaci.
Gabanni tun daga mai daraja gwamna har sauran ma'aikata, muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala ya musu jagoranci, ya ba su ikon kamanta adalci a cikin shugabancinsu. Allah ka sa a cikin lokacinsu mu samu cikakken zaman lafiya da wadata da yalwatar tattalin arziki a wannan jiha.
Kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, wanda babban sakatare Salihu Umar Yahuza ya wakilta, ya ce wannan darasi ya yi daidai da lokacin da ake ciki, tare da yin kira ga al'umma da su yi aiki da saƙon da malamin ya isar.
Albarkar Ramadana ce wadda za ka ma 'yan uwa musulmi in ka ci da iyalanka da marayu da kuma makwabtanka, to ciyarwar da za ka musu babban abu ne na alkhairi wanda shi zai ƙara ma azumin ka ƙarhi da armushi.
Sannan ya yi godiya ga gwamnan jiha Dauda Lawal da sauran ɗaiɗaikun mutane da ke ba da gudunmuwarsu wurin ɗorewar wa'azin na duk mako. Da Gusau, Umar Adam, labarun NTA.